Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Muhammad bin Abdillahi alaihi afdalu salatu wa atamma taslim. Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa ku gaya wa 'yan bidi'a bambancinmu da su, da mu 'yan sunna da su 'yan bidi'a, shine ranar jana'iza. Alhamdulillahi, dakta ya rasu, qad shahida lahu jam'un ghafir, ya ishi shaida. Dakta ya mutu ya bar abubuwa har guda uku daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu ayyukan shi sun yanke gabaki ɗaya. Sadaqatul jariya, aw ilmun yuntafi'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. To kun ga cikin guda uku nan duka ya bar waɗannan, alhamdulillah. Sadaqatul jariya, dakta ya bari, ya bar masallaci, ya bar asibiti da makamantan haka, da wanda aka sani da wanda ba shi na ba. Ilmin, ilimi wanda aka yi amfana da shi, dakta ya yaye ɗalibai. Aw waladun salihun yad'u lahu, dakta ya bar ‘ya'ya na gari wanda ya ɗora su akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai mai zagi, ya kai ɗan bidi'a mai zagi, mai faɗan abin da ka ga dama, me ka bari a yanzu haka kafin ka mutu? Shi ya bar duka guda ukun nan, me ka bari? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba za a samu mai hankali a cikin ku ba? Ya ishe ku hujja. Akwai saɓani tsakaninmu da dakta akan waɗansu masail wanda bai cire shi daga kasancewan shi ahli sunna ba, bare ya cire mu daga kasancewan mu ahli sunna. Wanda tun zamanin baya idan kun duba ire-iren waɗannan na faruwa tsakanin maluma. Yayu a jitu, yayu kowa ya zauna akan abin da yake ganin shine daidai. Allah ya ji kan dakta, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomansa. Allah Ubangijin Allah ya kare bayansa, iyalansa, Allah ya ba su haƙuri. ‘Yan uwan shi, Allah ya ba su haƙuri. Allah ya kyautata ƙarshen mu muma idan tamu ta taho. Kuna dai gani yanda musulmai suka halarci jana'izan wannan bawan Allah, wanda yana daga cikin alamu daga alamun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ga waɗanda mutane suka halarci jana'izan shi, aka samu sama da mutum 40 ko sama da mutum 40 masu tauhidi. Bare kuma wannan jana'iza na ma'abota tauhidi ne, alhamdulillah. Masu zagi, ku yi ta zagi, za a haɗe a can, sa'annan Allah ya rarrabe tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya. Ku faɗi abin da bakanku ya yi niyan faɗa, zuciyanku ya raya muku, amma ku gane za a koma gaban Allah. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun.
Kenan ko? Kabbara na farko, za mu karanta Fatiha. Kabbara na biyu, za mu karanta salatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kabbara na uku, za mu karanta salatin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Da ya addu'a, addu'a kai addu'a. Sannan kuma sai raka'a na huɗu shine kuma sallama. Allah ya taimake mu, Allah. Sannan akwai riwaya da ta zo addu'a ma sauran musulmi. Ci gaba. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ji kamar wani kabbara nan kuma.
Wato je baba.
Muna da abu na rashin
Wanda turere ne wanda bai samu rikewa ba, Allah ya haƙura.
Allah.
Malam, a dan fito da Allah, mu dan fito mu.
Ala, aka rama kalla na riƙe mun na uka ne ko. A kar ka shigo. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai. Allahu akbar. A daidai yanzu aka kammala a sallah wa Sheikh Imam Dr. Ibrahim Idris, a Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda ake gani, ana shirin sa gawansa a kai shi makabarta. Ga na yadda al'ummar musulmai suka cika don sallatan wannan gawa na babban malaminmu Sheikh Dr. Imam Idris.